Idan ka yi amfani da wannan fa'ida da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, idan akwai sihiri a jikinka, nan take wannan sihirin zai lallace. Wannan fa'ida tana da matuƙan tasiri wajen lalata. Samil alim mina shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khairi halqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibuna Abul Qasim Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Tasha da muke kawo muku bayanai da suka shafi lafiyanku, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ƙara kawo muku wata fa'ida ce ta musamman wanda take da tsananin tasiri wurin lalata sihiri. Wannan fa'ida da za mu kawo yanzu yana da sauƙin aikatawa, za ka iya yin shi a kowane lokaci kuma yana da sauƙin yi, za ka iya yi da kanka ba sai ka sa wani ya ma ba. Kuma wannan fa'ida na lalata sihiri ya zo a littattafai daban-daban, magabata malamai sun yi bayani akan wannan fa'idan. Alal misali, Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo wannan fa'ida da za mu yi bayani yanzu. Kuma ita fa'idan nan tana lalata sihiri, musamman sihiri da aka yi domin a hana namiji ya sadu da matansa, ko kuma sihiri da aka yi don a raba mata da miji ko wani da wani, ko a raba ɗan kasuwa da kwastomominsa wa'inda suke sayayya wurin shi su watse su daina sayayya saboda jarinsa ya lallace, ko a haɗa ka da mai gidanka faɗa, da kuna zaune lafiya yanzu ya ƙyamace ka ya ji bai son ma mu'amala da kai kwata-kwata, da dai sauran nau'o'i na sihiri ko sihirin rashin lafiya. Idan kana fama da shi, ka yi amfani da wannan fa'ida, da izinin Allah wannan sihiri zai lallace, za a samu lafiya. Mun sha ba da makamancin wannan fa'ida ɗin, kuma ba laifi ba ne mu yi ta maimaitawa saboda muhimmancinsa. Abin da ake nema wajen haɗa wannan magani shi ne za a nemi sidir. Idan an ce sidir ana nufin magarya, magarya ɗanye za a nema, ma'ana ba busasshe ba, ɗanyen magarya. Idan aka samu ɗanyen magarya za a samu duwatsu guda biyu, wannan magaryan ƙwara bakwai ake nema kawai, ganyen ƙwara bakwai, sai a ɗauko duwatsu guda biyu, ɗaya wanda za a ɗora magaryan, ɗaya misali ɗayan dutsen wanda za a bubbuga shi. Idan aka yi haka aka dandaka shi sai a samu ruwa mai kyau mai ɗan yawa sai a zuba wannan ganyen magarya ɗin, bayan an zuba ganyen magarya sai a kawo ruwan kusa da baki sai a karanta ƙawaƙilu suwar, wato surori da suka fara da ƙul. Amma kafin a fara karanta wa'innan surori za a karanta ayatul kursiyu adadin da ya sawwaƙa, sai a karanta suratul jin ƙul huwa kenan, sai a karanta suratul kafirun, ƙul ya ayyuhal kafirun kenan, sai a karanta suratul ikhlas ƙul huwa kenan, ƙul huwallahu ahad, sai a karanta suratul falaq ƙul a'uzu birabbil falaq, sai a karanta suratul nas ƙul a'uzu birabbin nas. Wannan surorin duk cikakku za a karanta. Idan aka karanta sai a ɗan ɗibi wannan ruwan bayan an motsa sosai sai a ɗan ɗiba a sha sau uku, sai a yi wanka da sauran. Idan ka yi wannan aiki, idan akwai sihiri a tare da kai, nan take wannan sihiri zai lallace da izinin Allah. Amma mu sani magunguna a musulunci yana buƙatan imani da Dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala da yaƙini akan Allah ne zai baka lafiya. Sannan babu laifi bayan ka yi wannan kana iya sake maimaitawa lokaci bayan lokaci, ko ka yi shi kwana 3 a jere ko sati a jere da dai wani abu makamancin haka. Ya danganta da irin sihirin da kuma ƙarfin imaninka da kake ji cewa lallai Ƙur'ani waraka ne. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ƙur'ani waraka ne. Saboda haka wannan fa'ida ce da take yi a abin da ya shafi traditional Islamic medicine. Tsawon shekaru ana yin wannan fa'ida kuma ana samun nasara. ‘Yan uwa masu daraja, ku ribaci wannan dama. Duk wanda yake ganin yana da sihiri ya yi amfani da wannan dama, da izinin Allah za a samu lafiya. Kar ku manta, domin ƙarfafawa gare mu, ku danna like a wannan bidiyo, sannan ku zo ƙasan bidiyon nan ku yi mana comment, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda sauran al'umma su amfana. Idan ba ku danna mana subscribe ba, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan zai sa idan aka yi sabon shiri nan da nan a sanar da ku domin ku je ku kalla ku fa'idantu da shi. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.